Haka kawai ban kasa komai ba, amma a rana ɗaya na samu jaka 100.
Kin sani ɗan kasuwa ne.
Ni ai na fi ƙarfin nasibin kasuwa.
Kuma ina son ki da aure. Aure.
Bayan da za a yi ɗayan aure namiji mai duka ko?
A ɗan yi ce
To. Wannan fa kuɗi ne mai yawa mutumin nan ya bamu, na meye ne?
Me wannan?
Ba Tabbas.
Allah wadai da halayyar ku, kwaɗayayyu masu jefar da amana.
Yanzu mu kika zo har gidan nan kike zagi?
Ke, ki shiga hankalinki.
Sakarya mai warin baki.
Habiba!
Lokacin da na zo cikin bukkan nan akwai kadangaru da biraye, amma zamana duk sai da suka mutu.
Ki rufa mun asiri.
Duk wanda ya tarayya da ni mutuwa yake yi.
Ki rufa mun asiri ki bar ni.
Mutuwa za ka yi.
Babu tabbas.
Me yasa ba za ka fahimta ba?
Babu tabbas.
Malam, me yasa kana da taurin kai?
Babu tabbas.
Ta za in ga maka magana ka ce ba tabbas?
Ba Tabbas.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki ci. Eh, har da cewa mai jiya mai gida ina kike samo balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu.
Assalam salam. Salamu alaikum.
Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lam yudl la bi abin walaysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun ne.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaban illa in ga ɗan abu a hannuna.
To je ka, duniya ce ta ishe ka riga da
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
Mun karɓa mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Laure, dan Allah ki dan kula mun da suyan naman ta, zan dan zaga ban ɗaki.
To, ba matsala, sai kin dawo.
Laure, Laure, zo, zo, haba zo da Allah. Rai ya riga da ya biya.
Saboda haka ki je ki dan samun ko yanka biyu ne na mai da mugun yau.
Amma gaskiya abin da kike yi baya dacewa. Ta da hankalinki kuma da aurenki, amma kike ƙoƙarin karɓan ledan hannun mijin wata. Laure, Laure, ina kuma zaki shiga bayan mijinta yana ciki?
Nama ake ci haka, Baraka?
Nama yin gashi, bismillah.
Abin arziki? A bari mu ci rabon mai juna biyu. To na gode. Maltinan fa. Akwai kofi nan kusa ne, ki dan zuba min kaɗan da ɗan mai da wannan mugun yamu.
Amma dai kin riga kin san ko wace ce ita, ko ba ita ce ake cewa mai mayafin sharri ba? Matar take hada fitina a unguwan nan.
Laure?
Ita fa ta hada fitina gidan Malam Audu. Sannan kuma yanzu kin zo kina jinta tana zancen Hafsa tana da ciki saboda tsabar munafunci.
To ayin kai ce in kai magana munafurci, ba a munafurci guda ɗaya. Dole munafikin yana da abokin yi. Ka taɓa ji ƙarfe 1 amo?
Ni ne munafikin ko kuwa munafikin?
Na ga maka dama taka munafuka ce.
Wannan yarinya ciki ne da ita. Baki ganta ta ɗashe ba? Ni da na wuce gefen ta ma wani irin karni na ji take yi. Tun wuri ku tuntuɓe ta ku juwa mata wayan narka mata wannan cikin shege.
Ai wallahi kin ji kunya tunda baki da sana'ar da ta wuce gulma da sa ido.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wace ce Laure?
Ita ce tsaye nan.
Ke ce Laure?
Mai mayafin sharri ma kuwa.
Me riba ki da kika hana yata ta zauna da wanda take so ta aura?
To ai ni da mana amfani da ke don kashe wutan da ke gabana, don haka ki je can ki ci gaba da sa rigan zawar.
Haka kika ce?
To sai ma ku.
Bare ki abin da zaki. Ke dan banza, ke dan wani, kai ne munafiki.
Waya tunanin ki duk abubuwan da kike yi Allah ba zai tona asirin ki ba ne?
Ba inda zani. To don ubanki shedan din ma mu muka yi aiki.
Yayyina. Kai, ai sai dai kina burge ni. Ke a cikin matan ma daban kike wallahi. Duk mutumin da ya ganki wallahi irin ki rubo shi irin kin sai ni dan kika nufi yanzu kamar an harban da bindiga.
Wallahi ka ban dariyan da ban shirya ba ma.
To Sadiya, in ban maki dariya ba wa zan ba dariya? Ai ni yanzu ciki abu ne na a duniya an ga kullum ina faranta miki.
To shikenan. Ni bara na shiga gida ko?
A'a, haba haba Sadiya. Daga fara hirar ko da yawa ba kuma zaki zo ki ta miki hira kina dariya shine me wai me?
Ya me wucewa na zo yi shi ne dama kuma neman ka nake yi, zan karɓi bashi na da nake bin ka.
Ke kuwa ina kika taɓa ganin bashi ya haɗa da mahaifinsa?
Ke dakata, kina jina ko? Wa ya kasa da ke ballantana ki ɗauka, kar ki ƙara shiga abin da ba a saka da ke ba, ki ce za ki shiga, kina jina ko? Ki ƙyale ni da shi kawai. Ina kuɗi na yake?
Ita yanzu kin ga ke da zamanin Sardauna ne ki sai an baki lamba yabo, amma ita da bata san girma ba ko takardar tsire ba za a baki ba.
Ni dai ka bani kuɗi na dan sauri nake.
Wannan kuma wallahi wallahi in muka je gida na ji das aka mata kinga nan wallahi tana cin mutunci.
To wai tsaya, wai me ya kawo ka ma nan gurin baba? Baba, me ya kawo ka nan gurin, me kake yi a nan?
A'a, ina ruwanki? Ke tambaye ki ne nace ina zaki? Ka ji wani shirme. Ha?
Au, kai da yar kan baka san za ta je ta ba?
A'a, unguwa ma. Ita budurwa ta abin nan ta goge. Me yana ta kana wani ta ina zata unguwa zata yanzu nan sai wajen 12 ne zata.
12n dare.
Ɗaya mata kusa.
Kuma ka zuba mata ido a haka?
I, wurin da dawo dab da asuba. Ta ce daga ina ke? Ta ce kamu. Na ce to ki je.
Shikenan, ni bara na je gida.
Karya mun kara zaki a wani waje? Sadiya. Gari. Me ya cike da wani ruwa kike wani tsaki? Ta rayuwa menene? Waye kuskure? Eh? Har ma za ina Ladidi! Ladidi! Me zai ce mata? Ƙarya take wa wani abu ta gaya miki wa. Me zai ga mata?
Me ku na gaya mata? Ni ba abin da na gaya mata, ban magana komai da ita ba. Sai dai idan so kake kai mata bayani, to bismillah.
Yanzu me kike wani cika kina wani matsewa? Me zai miki?
Ka isa ka zo kana wani zare min ido, kana wani buɗe min ido a nan wurin? Ka shigo min gida sankan sankan da kai kamar leburori sun zuba ka. Sallama ta gagara dan musulmi.
Ɗauka ne wani. Ai gaji. Ya shigo da jin yunwa. Dole in ɗauka ko wani abu ne ko an miki munafunci.
Da ka shiga yanzu abincin ka ci a ɗaki?
Eh, abincin mu ba abin da ya samu.
Kwata irin ma rayuwa ce wannan, ka taho zangan zangan kai ka shigo min gida ba sallama. Dakata.
Kai kai kai.
Wai me kuke ɓoye min ne da kai da Ladidi?
A zance ne aka ɗazu aka ta mutum ta sai muna musu da wasu kati a cikin garin nan. Suna cewa su sun ga watan azumi, muka ce mu sai mun gan shi gar da gar, ido da ido.
Watan azumi a Shawwal?
A watan.
Aikin banza ƙiba a kunna rama a duwawu. Kai? Wai a Shawwal dan ya daina hankali wai watan azumi.
Ke, Gwaggo, na yi mantuwa ne?
To ma mantuwa kika ni me nawa a ciki?
Ina ruwana da mantuwar ki tunda ba aikin ki ne ba. Ki tattara kayan wanke wanken can gaba ɗaya ki wanke su. Sannan kuma ki ɗora mana girki ki haɗa wuta.
Kai goggo, ai ni na ɗauka ma wani abu ne. Don wannan aikin ai yanzu nan zan yi na ƙara gaba. Shine kike wannan magana? Tunda dai ba hana ni fita kike ba, alhamdulillah.
To dama waye isa? Ai sai an isa da kai za a ce maka yi ko a ce bari. Duk wanda ya rasa mafaɗi a rayuwar duniya ya kuka.
To amma goggo, in banda abinki ai gwara ni. Na fi waccan mara kunya, ita fa sai dai ki dafa ki bata ta ci, ni kuwa fa.
Eh din ba na son munafunci, ba zan yi ba. Haba.
Ai babu wanda ya isa da ke da zai hana ki fita. Sanda zuwa Jeliba.
Yawwa, sannu ka dai.
Ya haƙuri na barki ina ta hayani.
Babu komai.
Zo ɗauko mata kujera ta zauna.
Ni ba zama ne ya kawo ni ba. Maganganu nake ta ji a gari. Na ce bari in zo in tambaye ki gaske ne? Wai mati zai yi aure nan da sati guda za a ɗaura aure.
Wanne mati kike faɗa?
Mai gidan naki shi isa na ce bari in zo in ji daga bakin ki ko kin sani?
A wai dama har bikin baba ya taho haka?
Saura sati ɗaya.
Ladidi. Da gaske da ke kin san magana ki ƙarfe mun baki gani ba?
Ai gogo dama ni tun da nake ganin baba a wajen Sadiya, to na san dama akwai magana, ashe auren ta zai.
Wace ce Sadiya?
Sadiya 'yar gidan abokin shi mana.
Ba faɗa yake mata ba ta yi laifi.
Kin san so nawa ina ganin baba?
Kuma sa'a ƴarki zai auro, saboda haka sai ki tashi tsaye.
Wa'annan yaran da 'ya'yan kishiya ne, billahi azimu sai in ce ba a suka ɗauka ba abin da suke mun. Har ki sani, har ki sani baki gaya mun batun farko na da tsabo.
To ai shikenan, tun daga masu baki nan sun zo sun gaya miki, ai shikenan, ni ba sai na faɗa miki ba dama.
To ai masu baki dole su faɗa mata, domin abokin kuka ba ka ɓoye masa mutuwa. Ko farin ciki kike yi da baban naki ya aure?
Babu yadda ta isa ta zo gidan nan ta fitar da ni, ko wace ce kuma ko 'yar wace ce. Maimakon ai min kishiya tun da jajayen sawuna.
To,
Sai yanzu godo godo da ni. Kin ga?
na'a,
Tafi gida zan zo in same ki.
kar fa ki yi sanyi, domin da zafi zafi aka bugi ƙarfe. Dan Allah kar ki yawa. Ki kamo hanya ki taho. Ku san duk yadda za a yi. Allah da wannan abu ba zai yi ba.
Zan zo Allah.
Ina Allah ya sawaƙe.
Talla malama ce ki wanke wanke kika zuba miki. Ruwa. Ka gaya min gaskiya maganar nan ya kar ka fita, kar ka fita Na gaya maka dai kar ka fita.
Na ƙin gaya miki gaskiya. Na ƙin gaya miki gaskiya.
Kar ka fita, koma, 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 koma.
To, to. Na da me?
Gaya mun.
To me?
Maganganun da suke ta yawo a cikin garin nan har suka daku ne na nake so in san menene su. An ce ma aure za ka yi. Shine nake so ka min bayani a buɗe in san me ake yi.
Ƙwarai ku aure zan yi.
Aure.
Eh.
Au baba kake ƙara nanagawa cewa aure za ka yi?
Ƙwarai kuwa.
To tsaya na gaya maka baba, wallahi tun wuri, tun wuri a cikin gidan nan ka janye wannan magana auren dan ba mu yadda da ita ba.
To. Na ƙi in janye, kar Allah ya sa ko ita.
Ah, ya za a yi ka je ka rasa ma?
Ku kai ni ƙara mana.
Ah, wallahi ba zai yiwu ba.
Dama ya ce ai na san kai ni ƙara.
Ya za a yi ka rasa wacce za ka auro ka kawo cikin gidan nan sai wannan yarinyar sa'an mu ce fa. Sannan ita za a yi wa kishiya, za a yi mana kishiya da ita?
Eh.
Sa uwa ta kuka son auro? Me za ta yi min na auro sa uku? Yo me kike ya?
Tsaya baba. Tsaya baba ka ji ni, ka tsaya ka ji ni, kana ji ko baba?
Abin da ka kasa.
Wallahi ko ka janye wannan magana auren ko kuma idan na sa kafa na ban maka gidanka, wallahi har abada ba ka ƙara gani na ba.
Ki ta inda za ki je ki.
Ta je.
Eh.
To kin ji abin da ya ce, wallahi ba zan zauna ba ni kuma sai dai na bar gidan nan.
Tafi bedi. Je ki.
Kin ga. Karki.
Je gidan Adios.
Karki tafi.
Je gidan Adios.
Kar ta tafi.
Me za ta mana? Na ƙara wa Adios. Je ki.
Ba ka da mutunci fa.
Ke kin san bai gama ke kin san bai gama kawai jikina ba.
Direban marasa mutunci ne kai fa. To ina gaya maka ka kiyaye ni. Ba zai yiwu ba wannan auren ba zai yiwu.
Wallahi dukkan nan ba wanda ya siya auren nan ce a ce ba zai yi shi ba. Babu shi babu da.
Baba, baba, gaskiya in ba za ka janye magana auren nan ba zan bi Ladidi in tafi in huta da wannan takaicin.
Eh, eh. In kika fasa bunta Allah ya tsine miki.
A haka tsinuwa?
Bita. Yan tsine mata in bata fasa bunta ba. Tafi ogere ke kuma ki kama daki.
Ita tsinuwa dai ta ci gaba ta ci baya to ba zai yiwu ka tarwatsa min gida ba.
Na tarwatsa.
Ba za ka tarwatsa ba, ba za ta je ba.
Bita.
Ita ma wancan din dawowa za ta yi. Kuma ba zai yiwu ba, ƙarya ne wallahi ƙarya kake, ba zai yiwu tun da jajayen sawuna ba kai min kishiya ba. Sai yanzu godo godo da mu.
Eh.
Ƙarya ne wallahi ba zai yiwu ba.
To ba sai in ga abin da zai hana wannan auren ba.
To ai shikenan.
A?
Ai kuwa sai dai idan kaɗa ka zan yi ka koma can kafin inda na tsinto ka wurin Musa ɗan Kwairo ba sai dai in can za ka koma dan shi ya lallaɓe ni ya taro kona ne mun magiya akan aure ka.
Eh. Eh.
In ba dan shi ba ma me zan yi da kai?
Haka kika faɗa?
Kwarai kuwa.
To ke so take ta tona kanta asiri. A wannan ta ci ba ta ba ta iya ba. A gidan caca na aure ta. Yar caca ce tabura.
Ni?
Eh, shan kodin ku a gurin wannan daga safe zuwa dare sai ta sha kodin kwalbar 40.
Halinka kake faɗa, hannunka kake faɗa, mai goge, mai garaya, mai kukuma.
Aha!
Robo ni ba wanda kala wadda kafa ba ta taka.
Aha! A ina muka haɗu?
Eh. A tafin Mun mota mu ta tsaya mun dawo da ka
Baba, dama ashe gantalin Ladidi da ka asali ya samo tushe.
Kin gan shi nan. Saboda tsabar gantali nan nasa na yawon bariki haka iyayensa suka mutu da bakin cikinsa ba su bai sa idan yaro ki gafara ba su sa shi ba.
Ita ta jawo, ita ta jawo, ba mu rabu da iyaye na lafiya ba.
Kai dai.
Suna zakin uban nan na zakin uban.
Gaji? Dan Allah ki fito mu tafiya ba tana yi. Na ga miki ni mijina fa bai sani ba na fito.
Gani nan, gani nan gara.
Haba dan Allah. Ke kin cika nawa duk abin da nake ni ina yin shi a hanzari na.
Ai ni ma saurin nake yi.
So nake mu je mu dawo. Kin ga mai gidana bai sani ba na fito.
Gwaggo, na ki je baki tambaye baba ba.
To almunafiku ku ciyar da duru. Da laba kika zo nan kike mun? To an da tambaye shi ba za a tambaye shi ba. Idan kuma ya zo in kin cika ke ya tunda tabbatacciya ce ke kwararriya gogaggiya ko to idan ya zo abin da takarda ta saki dubu.
Mu je don Allah.
Inda agololi ne shikenan sai a ce.
Mu je, mu je, mu je.
Dan ba ni na haife su ba ne. Ban Take miki kafa irin islamiyya kawai.
Dan Allah ki shige mu je kin kan mu.
Wannan ki zo mu tafi wannan. Da ita.
Ni ban san kina da munafunci ba sai yanzu. Shi yasa ga kuna riɗa riɗa gida kun rasa masansani.
To ba sai da hali za a sansana ka ba?
Yawwa, daman neman ki nake.
To,
Ina so in maki kashedi akan shiga gidanmu da zaki ki aure babana. To wallahi uwata ta fi ƙarfin ki kishi da ita. In gaya miki kake yunkurin shigowa gidanmu dan wallahi wallahi fitina da masifa in kina neman shi ki zo gidanmu ki shigo ki gani.
To ai bari ka ji da takura mu ake sana aure uban naku. To amma tun da abun yanzu ya dawo haka yanzu na ga dawo yanzu ne ma na sa kafan aurensa in ga uban da ya isa ya hana ni.
Wallahi mu ne nan daidai da ke, ki shigo ki gani zaki ga rashin mutunci sai na kakkarya ki wallahi.
Kaka ta fitsara to shiga babu fashi in gaya miki. Ya zama dole sai na shiga in ga shaigan da isa ya hana ni zama a cikin gidan naku. Wallahi baki isa ba. Yanzu na sa ɗamaran zama a cikin gidan ku.
Ki ƙara, ki ƙara. Tom.
Kaga fitsara kin ishi kowa to wallahi ni ne ce daidai da ke in gaya miki banza.
Ki ƙara nuna min hannu.
An nuna miki kewaye. Na fi ki rashin mutunci. Na fasa, na fasa duk abin da kika dama ki je ki.
To wallahi wallahi har gidanku sai na zo an biya ni tuluna wallahi.
To Ta fasa duk wanda bai zo ba ya raina kansa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka ce ana nan ana baje harka.
Eh to ai san ki al'amarin rayuwa.
Ina ganin mutuncin mutumin nan.
Wayannan?
Eh wannan.
Wayannan? A yadda mai Borno da Kilami Esong yawan 'yan Najeriya wayannan mutanen sun fi iyayen su daraja.
Wallahi su.
Wanda ka zagi ubansa ko ka zagi uwarsa goma da ka zagi wayannan goma ka zagi ubansa ko uwarsa.
Ido guba ne fa.
A'a haba.
Dan ido ai guba ne.
Kwarai kuwa.
Yawo wata ɗan kalatun uwa.
Yanzu zan gani. Shirye shirye ake kima kin sani.
Ai shikenan tunda ma ai na san dukiyar auren ce da za a kai ko?
Dukiya aure ce shirye shirye ake yi.
Ina ma akwai magana da na zo ne. Game da wannan magana auren naka. Abin duk da muka yi na je na zauna na yi karatu na ga cewa bai dace ba. Don haka ka yi haƙuri. Na amince da wannan magana aure 100%. Saboda ban isa in hana Ubangijin da ya halicce mu zartar da abin da ya yi.
To!
Mu ma abin da muka so muke yi don haka Allah ma dole mu bar shi da wannan.
Madalla. Allah miki albarka. To kin sako. Haka ake so.
Ka yi haƙuri.
A
A to kai Allah dai ya saka. Haka gani?
Yanzu kin ga duk shirye-shiryen da za a yi na kawo amarya da za a ke ma kina ciki. Ko ba gaskiya ba?
Ai yanzu ma abin da na zo roƙa arziki a wurin ka kenan.
Yawwa.
A ɗan ɗaga min in samu in kammala shirye-shirye na.
To.
Tunda dai ya kamata ni ma a ce na yi wata rawar ganin.
A'a to. Ke ce uwar gida.
Amara ma.
Ke ce kuma ke za ki tarere kowa.
Eh.
A bakin nan an zo.
Kuma ka ga dai ɗakunan gidan nan ɗaya biyu uku ƙwaya uku.
Ƙwaya uku ne gaskiya.
Idan an kawo yarinyar nan yanzu ina za a sa ta?
To.
Ko dai haya za ka kama mata?
A'a, to kin san kama ɗaki, kamun kama ɗakin haya a garin nan ai kin san yadda ke da wahala.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. To shi kenan.
Eh.
Ni dai magana ta domin Allah, ni fa ban yarda da daga bikin nan ba. Yaya za a yi na gayyato 'yan uwana daga ƙauyuka daban-daban, gobe fa za su fara dira fa a gidan nan. Amma kuma sannan a ce an ɗaga biki?
Ba zai yiwu ba.
To kaga ai haka bai yiwu ba.
To amma kuma kai akan magana da kai da can ni ina ganin kaman ya faɗi dalilansa. Ko? Ai dalilin da ya faɗi shi za a duba.
Ya to dama ni abin da nake magana, akwai ɗan uwana da yake can Maka. Shekararsa kusan 40 a Sharar Mansur.
Sharar Mansur ai an rushe shi. Tuni.
Dogon gida nake so in ce.
To ai shi aka fara kayawa. Da aka ɗiba aka fitar da layi hakan na gaba ɗaya. Haba.
To tsakanin duk dogon gida da Sharar Mansur ɗin anan dai unguwar su take.
Shine ce an rushe dai wuraren su kawai yanzu ba su da wuri.
Yawwa. Yawwa, to shine ce Annabi a taimaka wannan dama zai zo.
Shi zai dawo gida.
To wai Barama ba ce ayi ɗakuna uku ne a gidan ba?
Uku ne mana.
To ya sa ta a turakar shi ma. Ba ya fi ba?
Magana ta faɗa magana batun ka kula da maganar nan. Ƙara ka bar yarinya a nan ɗaki ɗaya suna ganin juna, an dusa ne ma gaba ɗaya su dafa su ci. In ba haka ba zargi zai shiga da yawa. Wannan ta ce kana ɗiba kana kawo amarya, ita kuma ta ce a'a ita uwar gida kake wannan ba ta ga maka shawara ne mai kyau ba.
Wallahi haka ne.
A to kar ka nemi ɗagawa, don in an ce a ɗaga gaskiyar magana ni ba za mu ɗaga abin nan ba, kuma komai da kasan ya tafi.
A'a kuma a ce kuma ya wuce wanda ake bi bashi sace kuma ya wuce ne.
Ban gane magana me kake so ka faɗi?
A ba wata ta nan ba, ita gaskiya ɗaya ce.
To magana ƙare dai. Kina ji na? Yanzu ki ɗibi masara kwano 4 shi za ki kai surfawa in ai.
Eh to shikin.
Muna magana mu kuma da ita.
Lallabo kan a gano menene inuwar. Bakar inuwa ce ko gobara?
Kwanan nan dai sai baje-baje.
Gane ba.
Sai in ta ganin ka da su, in ta ganin ka da su a hannu. Wani buɗi ne ya samu ne dalilin ɗaga auren?
Ina kuɗi dai. Don da ɗaura auren gobe. Kuɗin kenan.
Kamar yaya ɗaurin auren ka gobe?
Gobe gobe iyayen yara sun tage. Kenan. Sun ce ɗaurin aure ba zai ɗauku ba. Me turakata mai ta yi. An yi bikin nan a kawo da turakata ma guri ne kafin a yi mata wajen wurin shikenan. Ko gobe ne za a ɗaura auren kin sani.
Sati ɗaya ma da su ƙara mun. An gama shirye-shirye na yanzu ya za a yarinya ta shigo ban shirya komai ba a ce ma ban mu da kirki.
Shi isa na baki wa'innan kuɗin, abin da ya rage sai ki je ki ci gaba da shiryawa kafin Allah ya kuma gobe. Ɗaura auren a sun daga nan kafin da tare da kuma a sa mun da za a yi. Wani zai siyo ganda.
Farin maciji ga bakin kai shi inuwa.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba nace ba zai yiwu ba.
To, ta kwikwi ba kwikwi. To, gaje me kike so a yi masa?
Abin da muke so, abin da ya kawo mu kuma kai mana. So muke a kashe amaryan nan ko kuma a haukatar da ita. Kwata-kwata ba ita ba labarinta.
Idan aka yi haka ai zai iya ganin wata ya ce yana so.
To ya za ki mana haka mun zo a wurin da za a
To me kike so a yi?
So nake boka, kawai mutumin nan ya yi mutuwa kwando.
To da wannan dan wannan. To faɗi abin da kike so.
Wanda ko ɗaki ɗaya aka haɗa shi da mata sai dai kallo tsakaninsa da su. Ko a hanya ya gama ce ba za ta burge shi ba ballantana.
Ya tashi daga aiki kwata-kwata.
To wannan ta kwana gidan sauƙi. To sai dai kuma ina son ki sani cewa idan har wannan buƙatar kike so a yi, wannan abu ne mai sauƙi a wajen. To amma fa ke ma ki sani, ba za ki samu abin da kike so daga gare shi ba.
Eh, ba komai. ‘Ya'yanta suna nan. Ba wani ‘ya'ya ake nema ba yanzu.
Mai ai ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ban ji guda. Ni da ai da yiwo min kishiyar gara a fasa kowa ya rasa.
Shi kenan.
A fasa kowa ya rasa boka.
Kishiya! To ba komi, za mu yi miki, za mu biya miki bukatunki. Sa'an nan za mu yi miki biyan da kike so. Kuma in na fahimce ki, so kike a haɗa mata biya ɗaki ɗaya. Eh, wato mata biya ɗaki ɗaya shi da ita ba wani abu da zai faru.
Mutuwar kasko.
To shi kenan, sai ku tashi ku tafi. Ku tafi a tankaɗe, ku tafi a bankare, a Sha gida, ku tafi a sha gida. Ku tafi a bankare to.
Bayana ciwo yake ƙofa. Yanzu muna hanyar tohowa nan wurin ne faɗi ne zaman yan gobe. Bayana ya amsa ina zan iya
Ki fa cike ki ku tafi.
Ni zan iya do Allah mun zo neman biyan buƙata ta ce ba za ki iya ba ko ta aka ce mu ja ciki kamar maciji ai sai mu ja.
Yawwa. Kai. Ai dan barka ya iya nama. Ki dinga ɗauka mana kina ci. Ko sun kin maki a baki.
Ba sai ka bani kuma na hutar da kai.
Nake na gamsu na wannan ta kuma yin sun in fara miki ta.
To tatsuniya kuma.
Ƙwarai kuwa. Tsakanin gizo da koki. In ba gizon ba koki. In ko ba kokin ba to gizon. Sadiya. Sadiya. Sadiya.
Me za ka gaya min ne?
Abin da nake so ki kuma ɗaki.
Me za ka gaya min?
Kuma ɗaki.
Ni dama jira nake gari ya waye fita na bar gidan nan. Yawwa.
Eh?
Ango ka sha ƙanshi, ango ango. Amarya ba ki laifi ko kin karɓa masu.
San da na ce ba na son ka, ba na son ka amma aka dage sai an aura maka. Gashi na an aura min ashe fanko aka aura min ni ban sani ba.
A'a, a'a.
To ni zan tafi gidanmu.
A'a.
Kuma ka bi ni da takardar saki na cikin gidanmu.
A'udhu billahi saki. Ki daina wannan kalmar ba da. Ke, ki dawo wani ɗakin mijinki ki zauna. Zo, zo kai zo.
Sadiya.
Zo. Zo ka gaya min.
Eh.
Me ya faru?
Shafi ne. Je yi flash.
Me bulashi?
Oho.
Ni da kun daga min hankali. Me kai wa yarinyar nan da ka kawo ta jiya jiya da daddare gidan nan yanzu tana kirarin sai ta koma gidansu.
Wai sai dai je yi suwa.
Ba dukan yarinyar nan ka ba ni ban san duk wannan abubuwan da kake faɗa ba.
Suwa. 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 Suwa.
Suwa fa?
Eh.
Ina ba dukan yana kake yi ba. Ko dai wani abu kai mata ko dukan ta kai.
Inda duka ke yi ɗaya zaki ji. Ah!
Ina can ni na hangama baki sauro yana karkaɗe min duwawunsa a ciki. Ina zan je abin da kuke ciki.
Hakika kan akwai na asara kawai su kayana akwai abin da ya asara. Akwai abin da ya zube a cikin kayana.
To me ka ɗauka ka je kayar?
Gidan rediyo za a je kai gidan rediyo cigiya.
To gidan rediyo ba sai ka san me ya faɗi ba za ka
Eh?
sai ka san abin da ya faɗi za ka kai ciki.
Kin ban mu mun shiru, an kira shi gashi mijin naki. Bayani zaki ki gaya mana filla filla abin da ya fito da ke daga gidan wannan bawan Allah. Saboda haka na kira shi gashi gaki. Mu ji abin da zake, wallahi in kika taimaki mu sai daddaka ki zan yi a gidan nan.
Gaskiya baran iya zama da shi ba, domin kuwa bai da bambanci da 'yar uwata mace. Ina nufin ba namiji ba ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sadiya, yanzu a gaban mu kike faɗar wannan kalmar? Ba kya jin kunyar mu ma? Har ki zo ki faɗi wannan maganar? Malam, kana jin me take faɗa?
A ni
Faɗa saboda girman Allah.
Ni kaga bara rasa nake wallahi tallahi bara.
Bana ake maka magana, kana maganan bara.
Haba malam, me isa kake yin haka? Ka san yarinyar nan ba ta son shi. Kaga kuwa ko me za ta iya ɗaukowa ta zo ta faɗa mai. Kar ka manta fa wannan magidanci ne, yana da fa matarsa har da 'ya'yansa. Kuma sama ta kadan ya aure ta yanzu kuma za ta zo ta ce ba shi da lafiya.
Bari in ga maka wani magana. Za a tsaya ne ka ɗauki ɓata mana lokaci a gidan nan. Ina da wasu abubuwan yi a gabana. Ba za mu cuci yarinyar nan ba. Da kai za tashi in ka yadda mu kama hanya mu je gidanka in ta bai uwar gidanka. Ai za ta faɗa min saboda Allah. In ka yadda mu ta faɗa mana yadda kake.
Can gidan irin na wani?
Eh.
Ito ni duk abin aka tsaya.
Ka gama duk abubuwan da za ka yi ka gama shi kaka sai mun je mu tafi uwar gidanka. In ko ta gaya mana maganan da yake haka ne, wallahi yariyar nan ba za a cuce ta ba. In mu da kyau ka zauna.
Ai wannan bai kamata ba.
Shi da ce in kin gama ki ce da in kin gama.
Ni ban gama ba, ina jin dai abin da za a
To ba za a tauye wa yarinya magana. Baiwa Allah. Tambaya na zo ne miki. Amma duk tambayar da zan miki, ki bibi girman Allah ki faɗa mana magana. Magana abu ya ɓace mana, duk mun shiga cikin rudani iri-iri. Ki dubi Allah ki gaya mana gaskiyar zance inda zance yake. Saboda abu ya buge mana hankali. Yarinya ta zo ta zama.
Shi wansa lokacin da aka yi jam'iyyar PRP da GNPP. Kin ga sai ita GNPP ko baka ba wanka ne izo yake a kawo GNPP arewa ba?
Don Allah ka bari. Don Allah ka bari.
Eh.
Kanori ne shi? Awa ba bari bari ba komai na rumu da wani ya kawo GNPP nan. Don Allah ka ƙyale mu, ba magana siyasa muke ba. Magana na gaskiya ya sa da zo gurin ki.
Ta nan gidan kenan.
Eh, ta nan gidan. Ha? Yariya ta ce yadda ta zo gidan nan haka ta koma, ba ta da idda akan ta ko da ko yanzu aure ya kare.
To, bai kamata a ce wannan tono-tonon ya fito a tsakaninmu ba.
To ku ki ga mu gaskiya.
Babu lafiya. To amma ba zai wa a ji daga bakina ba ko dan daraja ina.
Ni kuma ina san ne.
Dan rini rini da kace rini dan rini ne. Kuma da ita ce abin da ya isa mun dai san yadda kake kawai.
Ita ma magana cikin sun
Ba sa maka kawai su maida.
Tsawon shekara 10.
Eh.
Muna zaune da mati. Ba tare da yana da lafiya ba. Hakan da ka gan shi haka yake. Kuma in ce shekara 10.
Kina jina da kyau? Shi wannan bawan Allah in ya fita waje can ma ya abotaka. In ya zo gida sai ku yi kawance. Haka yake kenan.
Ya riga ya san yadda yake, ya zai je ya ɗauko yarinyar mutane.
To wani ga maka wani magana, duk wani kama kama da zaka yi da wani dan ina ne dan ina duk ka bar shi. In ka ga na fita nan gurin ka saki iyata.
A'a, kaga ayi haƙuri, ai ba a yi gaggawa saki ba. Yarinyar nan ta dawo ta zauna.
A wani ke kashe da kashe ɗin ka banza wofi. Ka saka min iyata ko kuma mu je kotu, duniya duk ta sani. Da wanda kake ba bashi da ruwa, da wanda kake ba bashi sai baɗi, da wanda duk kake.
To nan asiri wai faɗa da kuka.
To shi kenan, tunda ba za ka sake yana ba.
Ba ai wannan.
Ka yi haƙuri.
Ina zuwa.
To.
Alhaji Ahmad.
A ban je haji ba ni Ahmadu ne Ahmadu eh.
Na ba kujera. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kan wannan magana na ba kujera.
Ka dawo ke da ba.
In dai haka ne to nan asiri ko wani abu. Na saki ta saki ɗaya.
Kaga dan Allah ka yi haƙuri.
Kaji kaji kaji.
To yanzu yaushe za a zo ɗaukar kayan?
Wani irin yaushe za a
Ba na so in ga ba kayan na.
Sai ka fito.
Eh to. Sai na fito.
To.
Ni na kawo da?
Yake wani wanda ya kawo zai zo.
Na Allah a dawo da ita.
Insha Allah. Kai kuma sai ka fito. Eh, duk wani haka abu dai a ci gaba da yi. Dan taimakon da kake mana duk sai ka gane ci gaba da yi. Eh, aure dai Allah bai yi ba.
Saboda dangane ne ya yi. Da kuma sai ai sai an yi da ake aure.
Wa ya maka?
Ha?
To yaya za a yi da?
Na, me kace?
Me yasa an yi da za a aure? Ba ita inda ba ita
Ita ya kamata. Yanzu da ki bai wala. Ita ya kamata.
Babu.
Ko yanzu sami shi za a daura wuta.
Tas kuwa.
Ha?
Tas.
Kai yanzu ce.
An lallaɓo kan a gano menene inuwar. Bakar inuwa ce ko gobara? Ban gane ba.
To ai mu aikin mu kamar yankan wuka ne.
Daga zuwan yarinya da daddare da safe kawai aka kama uwa kuturwa kaka maiya. Ni sai na tafi. Ni tafiya zan yi. Ni ba zan zauna da kai ba. Kai fanko ne.
Ai wannan kaɗan ne daga cikin aikinmu. Da mun haɗa shi da uwa dungulmi uwa rigima. To da da duka za ta bar gidan.
To boka, na gode. Na ji daɗin wannan aiki kuma za ka ga sakamako.
Habawa, ai mu aikinmu kamar yankan wuka ne.
Yanzu a karya mun wannan abun mu je mu zauna lafiya kalau da ni da mijina.
Dalla saurara ja'ira, lokacin da kika zo bukatanki idan ki rufe ba kuma ki nemi cewa yaya sirrin karya abin ba. To ko ni nan ba ni da maganin da zan karya shi.
Boka, baka san maganin ba. Ka taimaka min boka, ina son mijina.
To za su yi suna faɗa kina faɗa.
Ka roƙa min su, ka roƙa min aljanun nan su taimake ni.
To fa babu wata mafita, mafita ɗaya ce. Haka ne, haka za a yi. Mata habo, mata girbiyinka, ai su kwai, ai su kwai, ai su kwai, ai su bayadi, ai su bayadi, ai su kwai.
Mata hagu, mata girbi hinka. Ki je da wannan.
Ruwa ne a ciki ai.
Ki je da wannan.
To.
Ki bashi. Ya sha.
Ga.
Don ni kaina ban san maganin meye ba. Amma ina da yaƙinin za a iya cimma yadda ake so.
Shi ne daga ya sha sai ya warke ko?
Ni dai ina da yaƙinin za a iya cimma yadda ake so.
To Allah ya sa.
Ki ce Allah su sa su so.
Au to aljanu su so.
Jalluwan insu su so.
Aljanu, aljanu. Aljanu su so ina ta mun mita, ina ta mun mita, wai ya ji shiru. Shi ne na ce bari in dawo.
Ki tafi kawai. Ki tafi kawai.
Zan tafi.
Tafi.
Sannan abin da aka kawo dai kaga saƙon.
Sun gani, sun gani.
Yawwa to.
Sun gaya mun sun gani.
Amin godiya wurin su.
Za su ji suna majinki.
Amin godiya wurin su, amin godiya wurin su.
Suna majinki. Riƙe su hannu biyu.
To ai wai in ajiye in tashi. Ka san tashin ne sai an murgina. Bismillah.
Ya za ki yi mana sallama a nan?
A'a, ba sallama ne ba, ai tafiya ne da zan ce.
Tafi, tafi ta ɓarin hagu, ta ɓarin hagu, ta ɓarin hagunki, tafi ta nan.
Eh, ai ga hagu. Ga hagun ai mun To.
Ya kwariya. Ya kwariya. Kina ina ne? Zo ki karɓa zalla ga wannan abin.
Au ka fito?
Na fito.
To ya baka shanye ba?
Kuma in na dawo an jima ba sai in ƙara siyo ba.
A'a, ni na fi so ka kurɓe shi. Ka san ko nawa na bayar kafin in samu wannan maganin?
Allah.
Kuɗi fa na kashe masu ciwo. Shi na karɓo da Allah ƙara sa kurɓe shi.
Ai kina burge ni. Wallahi kina burge ni. Bisa dukkan alama babu yadda za a yi ki ba da gabar da za a ci mutuncin ki bare ta.
To wannan sauran ya zai?
Na dawo sai in ƙara sa ai.
To shikenan zan ajiye.
Wato kina bani mamaki. Ban taɓa tunanin za ki ba da gabar da za a kaɗa bai wa nan mola.
Ka gani na?
Eh.
Akan kishiya babu irin tugun da ba zan yi ba.
Ai na gani.
Akan a shiga tsakanina da mijina babu abin da ba zan yi ba. Ko menene shi?
Wallahi na gani.
Akan me zan zauna haka kawai ina kallon ruwa kwado ya zo yana nan kafa.
Wallahi.
Lafiya? Ya na ga kana kashe ido ne yarinyar kaza. Kai. A'a. Me? Magani za ka ƙara? Kashi kake ji?
Wannan yarinya wancan sati da aka je gidan biki, wannan yarinya da aka dinga dukanta. Kai barawo da taurin rai yake. Irin dukan da aka yi ma yarinyar nan, na rantse da Allah da Annabi sata kamar wanda bera iri ne. Sata duk inda ta shiga sata. Duk inda ta shiga sata. To wannan karan da aka dinga dukan yarinyar nan, ta rantse da Allah da Annabi Allah ne isa kwananta a gaba. Da na kai ta wajen Okoro mai kyamis ice ba zai karɓe ta ba sai an kawo 'yan sanda. Na ce a'a, ba zancen 'yan sanda. Wannan wasa suke yi na amarci, ta je ta ci karo da bishiya. Na ce ba wani ne yi mata ba. Na rufa ma yarinyar nan asiri. Yarinya da sata kamar wanda ɓera ya rene ki. Wannan yarinya daga dukkan alamu ba ta jin maganar iyayenki da bakin iyaye.
Ina Debuwa.
Gani Delu.
Wannan zancen da kike yi shi muka gama, ko in ce shi muka dinga yi ɗazun nan ni da matata. Wato Deluwa, waɗannan yaran da ke gani wato izina ce a gare ni. Deluwa, ba mutumin da a duniya da zai kasance bai rabu da iyayensa lafiya ba. In dai baka rabu da iyayenka lafiya ba, ko ƴan uwan iyayenka ba ku rabu lafiya ba har suka tafi alƙiyama, to ka tabbaci hakika abin da kai musu na rashin daidai, insha Allah kai ma za a yi maka. Idan kuma burinka a'a ɓata 'ya'yan mutane ta kowace irin siga, insha Allah kar ka yi ƙoƙari yadda ka ɓata 'ya'yan wasu da sannu za zuwa ɓata maka. Ko da kurai ne kake kana binne su saboda ɓoyewa. Abu ɗaya mutum zai yi, idan wani abu kake yi ka daina, ka tuba ga Allah. To Beluwa, ni ɗinan da ke gani Na yi wa iyayena rashin mutunci, ba mu rabu lafiya ba. Mai ɗaki nan tawa ba kukan da bata yi ba. Na yaya zan ci mutuncin iyayena? To yau gashi sun koma alƙiyama.
Inna lillahi wa inna.
To ga yara na kuma cikin daɗin Ubangiji ya dawo da hankalinsu, sun dawo suna nuna min cewa abin da suka yi ba su kyauta ba. To ni kuma damar da ta rage a gare ni, domin dama ce wacce take rage wa wanda yake da iyaye ba su rabu da lafiya ba har suka tafi alƙiyama. To damar da ta rage masa kullum ya ci gaba da yi musu addu'a, ya dinga sa wani abu na alheri, sadakar wannan abun ta dinga tafiya zuwa wannan iyaye. Insha Allah rabbi Allah sai duba fuskarsa. To zan ci gaba da yi iyaye na addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya share wato ainihin dukkan kurakuransu, laifin da ne musu ne kuma Allah ya yafe mu. Insha Allah rabbi ni dai a matsayin ki na matata ke, dan Allah dan Allah ka kiyaye abin da miki a cikin gida da waje, ki yafe mu. Ke abin da kika yi min wallahi na yafe miki. Kuma a matsayin ku na 'ya'yana na yafe muku.
Baba, Gwaggo, ku ya kamata a ce mun nemi gafarar ku dama. Hakika na gane cewa bariki ba ta da wata riba a cikin ki. Dan Allah Gwaggo, ku yafe mana.
Baba, Gwaggo, ku yafe mana, mun san mun tafka babban kuskure. Kuma insha Allahu na yi alƙawari ba zan ƙara sata ba.
Ku ci gaba da yi min addu'ar Allah ya gafarta wa iyayena, Allah kuma ya yafe min laifin da ne musu.
Ga kuma wani sauran magana da Allah ka yafe mu. Abubuwan duk da isa ne ka ni ce ummul aba'is. Domin ni da ke kai matan kawai boka ne. Aka haɗa maka wannan sirrin da wannan cutar ta same ka.
Ina da ruwa.
Gani.
Da ke da matata.
To.
Wani bawa bai taɓa ɗora wa wani bawa masifa ba. Wallahi tallahi in zai akan wani ne na yafi mu.
Kuma idan Allah ya yarda.
Na yi ladama.
Yadda na san ina da sa hannu a cikin wannan matsala. Muka yi shi.
Allah ya baka lafiya.
Insha Allah rabi. Inda zan shiga in fita. Domin ganin samun lafiyarka.
Haka ne.
Insha Allah zan yi shi.
Mai annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا مجيب دعوة والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Haka kawai ban kasa komai ba, amma a rana ɗaya na samu jaka 100.
Kin sani dan kasuwa ne.
Ni ai na fi ƙarfin nasibin kasuwa.
Kuma ina son ki da aure. Aure?
Bayan da za a yi ɗayan aure namiji mai duka ko?
A ɗan yi ce fa ne. To.
Wannan fa kuɗi ne mai yawa mutumin nan ya ba mu, na miye ne?
Me wannan?
Ba tabbas.
Allah wadai da halayyar ku, kwaɗayayyu masu jefar da amana.
Yanzu mu kika zo har gidan nan kike zagi?
Ke ki shiga hankalinki.
Sakarya mai warin baki.
Habiba!
Lokacin da na zo cikin bukkan nan akwai kadangaru da biraye, amma zamana duk sai da suka mutu.
Ki rufa min asiri.
Duk wanda ya tarayya da ni mutuwa yake yi.
Ki rufa min asiri ki bar ni.
Mutuwa za ka yi.
Babu tabbas.
Me yasa ba za ka fahimta ba?
Babu tabbas.
Malam, me yasa kana da taurin kai?
Babu tabbas.
Ta yaya za in ga maka magana ka ce ba tabbas?
Ba tabbas.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki ci. Eh, har da cewa mai jiya mai gida ina kike samo balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu.
Assalam salam. Salamu alaikum. Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lam yudl la bi abin walaysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi, Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode, madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun ne.
Ni baka tallafe ni ba, kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaban illa in ga ɗan abu a hannuna.
To ka duniya ce ta ishe ka riga da
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
To mu mun karɓa, mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Laure, dan Allah ki dan kula mun da suyan naman ta, zan dan zaga ban ɗaki.
To, ba matsala, sai kin dawo.
Laure, Laure, zo, zo, haba zo Allah. Rai ya riga da ya biya. Saboda haka ki je ki dan samun koyan ka biyu ne na mai da mugun yau.
Amma gaskiya abin da kike yi baya dacewa. Ta da hankalinki kuma da aurenki, amma kike ƙoƙarin karɓan ledan hannun mijin wata. Laure, Laure, idan kuma zaki shiga bayan mijinta yana ciki?
Nama ake ci haka, Baraka?
Nama yanke shi, bismillah.
Abin arziki? A bari mu ci rabon mai juna biyu. To na gode. Maltinan fa. Akwai kofi nan kusa ne, ki dan zuba min kaɗan da ɗan mai da wannan mugun yamu.
Amma dai kin riga kin san ko wace ce ita, ko ba ita ce ake cewa mai mayafin sharri ba? Matar take hada fitina a unguwan nan.
Laure?
Ita fa ta hada fitina gidan Malam Audu. Sannan kuma yanzu kin zo kina jin ta tana zancen Hafsa tana da ciki saboda tsabar munafunci.
To ai in kai magana munafurci, ba a munafici guda ɗaya. Dole munafikin yana da abokin yi. Ka taɓa ji ƙarfe 1 amo?
Ni ne munafikin ko kuwa munafikin?
Na ga maka dama ta munafuka ce.
Wannan yarinya ciki ne da ita. Baki ganta ta ɗashe ba? Ni da na wuce gefen ta ma wani irin karni na ji take yi. Tun wuri ku tuntuɓe ta ku duba mata wayan narka mata wannan cikin shege.
Ai wallahi kin ji kunya tunda baki da sana'ar da ta wuce gulma da sa ido.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wace ce Laure?
Ita ce tsaye nan.
Ke ce Laure?
Mai mayafin sharri ma kuwa.
Me riba ki da kika hana yata ta zauna da wanda take so ta aura?
To ai ni da mana amfani da ke don kashe wutan da ke gabana, da haka ki je can ki ci gaba da sa rigan zawar.
Haka kika ce?
To sai ma ku.
Waya tunanin ki duk abubuwan da kike yi Allah ba zai tona asirin ki ba ne?
Ba inda za ni. To don ubanki shedan din ma mu muka yaye shi.